Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da bunƙasarta. Kamar yadda mai sauraro zai iya tunawa, a shirinmu na baya mun fara bayani akan ƙabilun Dahlak ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Dala, wanda suka fito daga yankin Dahlak na yankin ƙasar Habasha a da, wanda suka zo suka zauna a sararin da ake kira Kano a yanzu, kuma suka kafa nasu mazaunin musamman akan dutsen Dala da kuma yankunan da suke kusa da shi. Waɗannan mutane, kamar yadda muka faɗa, sun kasance ɗaya daga cikin mutanen farko wanda suka kafa Kano. To a yau za mu duba bayani akan Barbushe, wanda ya kasance ɗan Buzami, jikan Gargaji, shi kuma Gargaji an ce shi ne babban ɗan Dala. Wato dai Barbushe ya kasance ya fito ne daga tsatson Dala, jagoran mutanen Dala da suka zo suka kafa Kano. Kamar yadda Sarkin Kano Muhammadu Bello ya rubuta a littafinsa na tarihin Kano, wato Tarihin Kano, ya bayyana Barbushe kamar haka. Ya ce Barbushe shine ya gaji halaye daga halayyun Dala na daga sanin dukkan dangogin tsafi da al'ajubansa da sihirinsa da rinjaye ga 'yan uwansa. Domin wannan dalili ne Barbushe ya zama jagora kuma shugaban mutane da suke zaune a yankin nahiyoyin Kano a wancan lokaci. A bisa wannan bayani na Sarkin Kano Muhammadu Bello, za mu ga cewa Barbushe shine wanda ya zama mafi shahara a cikin ƙabilar Dala, jikokin Dala, wanda suka zo suka zauna a Kano tare da kafa shugabanci bisa tsarin bautar tsafin gunkin Tsumburbura a kan dutsen Dala. Kamar yadda Wazirin Kano Alhaji Abubakar Dokaji ya kawo a littafinsa na tarihin Kano mai suna Kano ta Dabo Cigari, ya bayyana Barbushe da cewa mutum ne ƙato, ƙaƙƙarfa, mai tsananin gizo da gashin baki, yakan sanya warki, ya riƙe kulki a hannunsa, kuma ya gaji kakansa Dala wajen gwanintar farauta dan ya kashe giwa da kuma iya sarrafa ta, har ma ya ɗauko ta a wuyansa ya kai ta gidansa da ke saman dutsen Dala. Barbushe ne ya zama jagoran mutanen Kano, musamman masu bautar Tsumburbura. Shi ne tamkar wakilin wannan gunki, wanda alhakinsa shine kula da jama'ar da ke bauta wannan tsafi. Barbushe ya kasance shine kaɗai yake da izinin shiga wajen Tsumburbura domin karɓo saƙo na abubuwan da za su faru a cikin shekara, domin ya bayyana wa jama'a ko mabiyansa. Barbushe yana da fadawa ko mataimaka waɗanda suke shugabantar sauran mutane a nahiyoyi da suke na faɗin ƙasar Kano a wannan lokaci. Waɗannan fadawa na Barbushe su ne kamar haka: Tunzagu mai gida a Goron Dutse, Ɗanburu mai gida a gindin dutsen Jigirya, Jan Damisa mai gida a dutsen Magwan, Hamɓarau mai gida a dutsen Tanagar, Gumbaru Jadu mai gida a dutsen Fanisau. Waɗannan su ne manyan fadawan Barbushe wanda suke taya shi mulkin mutanen Kano a bisa bautar tsafin Tsumburbura. Haka kuma akwai wasu sauran mutanen da yawa a wajen dutsen Ɗan Baƙoshi da kuma dutsen Ɗanƙwai. Ɗaya daga cikin masanan tarihin Kano, wato Malam Adamu na Ma'aji, ya bayyana cewa ana yin bikin Idi ko kuma gagarumin bikin bautar Tsumburbura sau ɗaya a shekara, lokacin da Barbushe ya ƙarfi sosai cikin sha'anin mulki da bauta, sai ya zamanto ya daina fita yawon farauta, har ta kai baya saukowa daga kan dutsen Dala inda gidansa yake, sai daga shekara sai shekara. Yadda tsarin bautar Tsumburbura yake shine, a duk shekara mutanen Kano na wannan lokaci daga nahiyoyi daban-daban na ƙasar Kano sukan taru a bakin dutsen Dala. Kowanne ayari na mutanen sukan zo tare da baƙaƙen bunsurai da karnuka waɗanda za su yanka gunkin nan na Tsumburbura bayan Barbushe ya yi musu jawabin shekara. Da zarar almuru ya yi, sai Barbushe gangaro zuwa ga jama'ar da suka taru, sai makaɗa su fara kiɗa, shi kuma sai ya yi ihu, ya yi ƙaraji, sannan ya yi waɗansu maganganu na kalmomin tsafi, ya ce, "Ja muna akasa mun gama." Sai mutanen su haɗa baki su ce, Ga Tsumburbura Kanawa, ga magajin Dala. Daga nan sai shi Barbushe jagoranci mutanen nan zuwa kan dutsen Dala. A saman dutsen Dala za a yanka bunsuran nan da karnukan da aka kawo domin a shayar da gunkin Tsumburbura jini. Daga Barbushe da mutanensa za su yi tsirara, mazansu da matansu, su kewaye ginin da Tsumburbura ke ciki. Bayan haka sai Barbushe taho da manyan fadawansa su yi ƙofar ɗakin da Tsumburbura ke ciki su yi sujada. Daga nan sai Barbushe shiga ɗakin Tsumburbura shi kaɗai ya kwana. Da safe sai ya fito ya tara jama'ar da suka zo daga sassan nahiyoyi da ke ƙasar Kano, ya ba su labarin shekara, wato dukkan abin da zai faru a wannan shekara kenan. To a haka mazauna ƙasar Kano suka ci gaba da rayuwarsu a wannan lokaci. An ce wata rana a wata shekara, a irin labarin shekara da Barbushe yake bayarwa, ya sanar da jama'arsa cewa a nan gaba, ko suna raye ko zamanin jikokinsu, wata al'umma za ta zo ta ƙwace mulkin Kano daga hannunsu, kuma za su rushe bautar Tsumburbura, kuma za su dasa wani addini, wato dai addinin Musulunci kenan ya hasashe. Wannan ishara da Barbushe ya yi yana bayani ne game da zuwan Bagauda da mayaƙansa da kuma yadda suka zo suka tsara tsarin sarauta, wanda a wannan tsari Kano ta zama masarauta. A kwana a tashi, bayan shuɗewar Barbushe da sauran jajirtattun shugabanni da suka biyo bayan zamaninsa, sai kuma tsarin tafiyar da mulkin mutane ya fara yin rauni, zalunce-zalunce suka yi yawa, yanzu jama'a suka fara kokawa, shugabanci ya rauni. Don haka ne wannan ya ba da damar ɓaraka ga tsaron ƙasa. Da ƙarshe dai wani mutum mai suna Bagauda ya zo da mayakansa ya yaƙi jama'ar da ke Kano a wannan lokaci, kuma ya murƙushe su ya dawo da su ƙarƙashin ikonsa. Wannan ya bayar da damar kafa masarautar Kano a shekara ta 999 miladiya, wato 999 AD a turance. To jama'a, wannan shine ƙarshen bayani game da zamanin Barbushe da kuma bautar gunkin Tsumburbura. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin tarihin Bagauda da kuma yadda aka kafa masarautar Kano. Sai ku tara a shirinmu na gaba. Mun gode.